وصدقة الكمالات القدسية وعلى آله حق قدر ومقداره العظيم. اللهم يا رباه ويا خالقه، صل وسلم عليه صلاة يكون منفردا على من أفردته أنت بنفسك في كل مقام، نبي الذي لا يتعتى أن يسنى بطارفه، سيد العرب والعجم، حقيقة الإيمان واليقين، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ‘Yan uwa masoya Annabi, madalla da zuwa taron manzon Allah. A shirya taro don Annabi Muhammadu, wannan shine mafi alkhairin abin shiri, sabida an haɗu don a faɗi wanda Allah yake so a faɗi, don a yi zancen wanda Allah yake so a yi zancen shi, a yi lamarin wanda Allah yake so a yi lamarin shi, a yi taɗin wanda Allah da kansa yake taɗin shi. Isasshe a gurin Ubangiji, ɗariƙar Allah, wanda ya karkace ya halaka. Wajen neman Allah, wanda bai fita nan ba ba zai samu ba. Hanyar haɗuwa da Allah, wanda ya karkace ba zai je inda Allah yake ba. Manufar Ubangiji, wanda ya kuskure bai san me Allah yake nufi ba. Abin isharar Allah, mai hankali ya gane, mara hankali ma ya san shi Allah yake nufi. Don duk duniya ba wanda Allah ya sa a gaba sai Annabi. Ba wanda Allah ya girmama irin yadda ya girmama Annabi. Ba wanda Allah ya karrama irin yadda ya karrama Annabi. Ba wanda Allah ya ba wa muƙami irin yadda ya ba Annabi. Ba wanda Allah ya taro irin yadda ya taro Annabi. Ba wanda Allah ya so irin yadda ya so Annabi. Ba wanda Allah ya faɗa irin yadda ya faɗa Annabi. Ba wanda Allah ya nuna irin yadda ya nuna Annabi. Ba wanda Allah ya tsare irin yadda ya tsare Annabi. Ba wanda Allah ya taya yaƙi kamar yadda ya taya Annabi. Ba wanda Allah ya yi faɗa a kan shi kamar yadda ya yi a kan Annabi. Mai saƙon gaba ɗaya, mai wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira, wanda Allah ya turo wa talikai baki ɗaya. Na fari annabinsu Annabi Muhammad, na tsakiya annabinsu Annabi Muhammad, na ƙarshe annabinsu Annabi Muhammad. Da shi ake gadara, da shi ake alfahari, kuma da shi ake takama. Ba a cewa an samu in dai ba Annabi aka samu ba. Ba a cewa an gani in dai har ba Annabi aka gani ba. Ba a cewa an ji in har ba Annabi aka ji ba. Shi kadai ake samu a wani lafiya da Ubangiji. Allah yana gaya maka: wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbal minhu wa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya riki wani addini ba addinin da manzon Allah ya kawo ba, to Allah ba zai karɓa mishi ba, zai je lahira yana cikin masu asara, yana cikin masu asara. Menene addini a gurin Allah? Shine addinin Annabi Muhammad. Inna dina inda Allah al-islam. Addini a gurin Allah shine musulunci. Al-islamu innan in ka koma ma'anar shi gundari, za ga ma manzon Allah ne gaba ɗaya. Shine assalamu ai ko ba assalamu Allah, Abdussalami manzon Allah, assalamu kuma in huwa salamu, saboda Allah ya gaya wa Annabi Ibrahim, amin, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ya ke wuta, zamo mai kankara, amma kankarar da aminci ga Ibrahim. Kuni bardan wa salaman, zamo mai sanyi, amma sanyin da aminci. Wannan aminci shine Annabi Muhammad. Manzon Allah ya zo wucewa, ya ga an haɗa wuta za a jefa Ammaru dan Yasir a cikin wuta. Mai Annabi ya ce? Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ammaru. Wasu ka ce a ba wuta bace, gashi ake masa, ana samun takobi a ɗaura ta a cikin wuta, sai ta yi jajawur, sai a zo a ɗaura a cikin sa. Shine Annabi ya faɗi wannan kalmar akan shi. An mai haka ne fa kawai dan ya fi manzon Allah, dan ya so Annabi.
Wa za mu so in ga manzon Allah? Wa za mu bi in ga annabi? Waye abin ƙauna in ga annabi? Waye abin tinkawo in ga annabi? Waye kamata a ƙarawa da rayuwa ga manzon Allah? Waye kamata a bi na gaske in ga annabi Muhammadu? Shine fa dariƙar Allah. Fa in tudihu tahtadu. Me neman shari'a an ce to annabi Muhammadu ne. Kana bin annabi ka shari'a. Duk wanda ka bi manzon Allah ba to akwai gyara, akwai gyara. Shi ku annabi kana bin shi ka tsira, kana bin shi ka dace. Lallai babu abin daɗi irin a shirya taro don wannan annabi sallallahu alaihi wasallam. Gashi mu ma mun yi tarayya cikin wannan alkhairi. Muna roƙo yadda aka fara wannan majalisi lafiya, Allah ya sa kare lafiya. Muna kan hanya yanzu haka garin za mu bari, amma muka tsaya don mu zo mu kwashi albarka irin wanda ake samu wurin maulidin manzon Allah. Wanda suka yi ƙoƙarin shirya wannan al'amari, Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya faranta wa manzon Allah da wannan zama. Ubangiji Allah ya kulla alaƙar mu ta zahiri da baɗin da annabi Muhammadu. Allah ya samu manzon Allah tsantsar biyayya. Duk wani abu da zai sa mu rage tafiyar mu cikin annabi, Allah ya raba mu da shi. Dan girman sayyidina Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin lima fi ilmi Allah salatan daimatan bi mulkillah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wa sallallahu wa sallim wa an'im wa akrim wa majid nabina wa habibina maulana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.